Littafin Likitan Breast kashi na ɗaya. Babban likita ne yana zaune a ofis ɗinsa shi kaɗai, yana ta nazarin menene zai yi. Ya rasa abin da yake mai daɗi, amma dai har ga Allah ta ɗaya ɓangaren ɗin abin da yake damunsa shine sha'awan da yake damunsa. Amma shi har yanzu ya kasa yarda cewa aure shine mafi a'ala a rayuwarsa. Shi bai ɗauki aure da wani mahimmanci ba saboda yana gani kamar aure takura ne. Ya fi gane ya dinga amfani da ma'aikatansa da kuma patient nasa wanda aka kawo masa, wato jinya kenan. Da wannan tunanin ɗin yake zaune, wata nurse ɗinsa ta shigo ta ce, "Excuse, ranka ya daɗe." Ya ce, "Yauwa, wane ne? Come in." Haka ta shigo da kayanta na nurse, ta ɗame jikinta, komai na suran jikinta ya bayyana. Tana zuwa yana ganin ƙirjinta da yake sama yake ƙasa, sannan kuma ga mazaunanta nan suma babu laifi, komai ya yi daidai saboda tsakanin ƙofan da inda yake zaune a cikin ofis ɗinsa ɗin akwai ɗan distance, don aƙalla a ƙasara mutum zai iya ɗaga ƙafansa zai kai sau biyar zuwa sau shida. A wannan ɗan interval ɗin da aka ɗan bayar ɗin ne wannan likitan ɗin yake ƙarewa duk wanda yake shigowa wajensa kallo ta gefen ido. Kuma ya fi karɓan mata ma saboda in namiji ne yana da mataimakin da yake tura shi wurinsu. Wannan nurse ɗin tana zuwa saɓalan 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 yana ƙarewa dukiyan fulaninta a kallo har ta ƙariso inda yake. Ya ce, "Amma kuma kina shigo min ofis, kina bar min ofis ɗina a buɗe, menene haka?" Ta ce, "Ai na ga ranka ya daɗe, yanzun nan zan fita, shi ya saka ban damu da na kulle ofis ɗin ba." Ya ce, "Ba na son haka, koma ki kulle min ofis ɗina kafin nan ki zo ki gaya min abin da ya kawo ki." Ba musu ta juya, tana juyawa ko babu abin da wannan likitan yake gani illa ɗuwaiwayenta da yake sama yake ƙasa. A hankali yake haɗiye wani makararren yawun da ya jima a bakinsa bai haɗiye ba. Haka ta je ta kulle ofis ɗin ta dawo ta ce, "Ranka ya daɗe, dama an kawo wata patient ne wanda gaba ɗaya mu mun rasa gane menene ma matsalanta. Kuma dama na gaya musu cewa wannan aikinka ne saboda kai ne ka fi ƙwarewa ta wannan gefen. Menene yake damun patient ɗin?" "Eh, wata patient ne aka kawo ta. Aƙalla a ƙasar za ta iya kaiwa shekara 20 ko da ɗaya haka a duniya. Tana kukan ƙirjinta." "Ok, yanzu kenan dai idan na fahimce ki, ƙirjinta ne yake mata ciwo kenan? Zafi yake?" "Eh, zafi yake don tana ta kama shi hakan nan, tana ta ihu hakan nan, tana ta kuka." "Ok, amma dai yanzu mun samu mun yi mata alluran bacci, ta ɗan yi bacci. To kuma baccin wannan alluran da ka ba mun nan ne, ina ga ba zai wuce minti 10 ba ko zuwa 15 za ta iya farkawa. To ni ban zata ma zan same ka a ofis ba ne, shi yasa kawai muka mata wannan alluran ɗin." "Ok, to shi kenan, ba wani abu. To zagayo nan." Sir, zagayo kuma? Eh, ki zagayo na ce. Ko kina da inda zaki je ne? "A'a sir, ba inda zan je." "To, tunda yanzu kin yi mata alluran bacci, za ta kai minti 15, kuma gashi kina shigo wannan, kawai sai na ji wani sanyi a cikin zuciyata. Na ji gaba ɗaya ina da buƙatan na ɗan ji ɗumin jikinki." "Haba sir, sir ka san fa ni ba muharramanka ba ne." "Ok, kina da wani abun da zaki yi kenan bayan wannan? Kina da miji ne?" "A'a sir, ban da miji." Tashi ya je ya kama hannu wannan nurse ɗin, yana wani jawo ta jikinsa, tana wani tutture sa alamun dai ba ta so. Sannan kuma already ya riga ya rufe ƙofan ofis ɗin nasa, babu wanda zai iya shigowa ba tare da ya yi knocking ba. Kama ta yayi ya tura ta jikin bangon ofis ɗinsa ya matse ta a wajen ɗin. Dama already gashi kayan da yake jikinta ya riga ya kama ta ya matse ta sosai. Ilahirin albarkatun jikinta sun bayyana.
Ga wannan na shanun nata ɗin sun ciko ƙirjinta famfam. Ɗan shafawa kaɗan za ka yi a ta kan rigar nata ma, amma za ka ji laushin nonuwanta saboda sun riga sun girma, sannan sun yi laushi yadda ya kamata. Laushin da suka yi tamkar garin rogo. Haka wannan likitan yake matse ta, yake matse ta. Ba ta san lokacin da ta wani ajiyar zuciya ba. Ta ce, "Yallaɓai, ni kam me sunanka ne?" Ya ce, "Okay, sai yanzu za ki tambayi sunana? Tun da ba ki tambayi sunana ba ko sau ɗaya." Ta ce, "Ranka ya daɗe, ina so in san sunanka ne. Don Allah, in ba damuwa." Ya ce, "Sunana Dr. Bello." "Ranka ya daɗe, sunanka ma mai daɗi fa." Sunana mai daɗi, sannan kuma aiki abin da yake jikinki ya fi sunan nawa daɗi. Ranka ya daɗe kenan. Haka dai ka faɗa. To yanzu an ban dama na yi abin da ya kamata. Ka yi mana ranka ya daɗe, tun da ban da hanyar da zan ɗan escape kan ya zan yi. Ai dole na haƙura na baka dama ka yi abin da za ka yi. Haka Dr. Bello ya ci gaba da faman shafa yarinyar nan ta yadda yake da buƙata. Yana shashafa ta a hankali a hankali. Knocking ya ji an fara yi a ƙofar ofis nasa ɗin. Kon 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 kon. Kon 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 kon. Waye ne? Ya ce, "Ni ne, kai waye?" "Haba, haba, Dr. Ismi ne mana." "Ok, a abokina, ya kake?" "Lafiya ƙalau. Akwai issue ne?" "Eh, akwai issue." "Ok, to gani nan zuwa." Alama ya mata da hannu akan cewa ta gyara jikinta, sannan ta gyara nutsuwanta, sannan kada ta mai da komai bai, kada ta mai da wani abu ya faru. Ta ce okay, da kai take amsa masa saboda already ta riga ta fahimci abin da yake nufi. Amma fa duk da haka bai bar ta ba. Haka ya ci gaba da kama ta yana yin abubuwan da yake da buƙata saboda hannunsa ya zura a ta cikin riganta ta sama. Yana ɗan shafa kan nonuwanta yana matsewa. Wani daɗi yake ji a hannunsa. Sannan ilahirin jikinsa ma sai wani rawa yake yi. Sannan sandan girmansa, ko in ce zalmalolonsa, sai wani harbin iska yake yi pat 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 saboda yana jin abubuwan da bai yi zaton zai ji shi a wannan lokacin ba. Shi kuma Dr. SP saboda ya san miskilancin abokin nasa, shi sa bai damu ba. Dan dama already in dai ya samu ofis ɗinsa a kulle baya wani damuwa da sai ya buɗe a kan lokaci saboda ya san irin miskilancinsa. Dr. Bello sake wannan nurse nasa ya yi, ya koma ya je ya zauna a hankali a kan kujeransa, ya mata alamu da ta buɗe masa. Tana zuwa ta buɗe masa. Ta kalla Dr. SP ne, abokin Dr. Bello. Dawowa ta yi ta zo ta zauna a inda ake zama irin an zo ofis ɗin likita haka. Shi ma Dr. SP zuwa ya zauna abunsa, bai kawo komai a ransa ba saboda baya tunanin cewa akwai abin da yake faruwa tsakanin Dr. Bello da wannan nurse nasa. Ya ce, "Abokina, wurinka fa na zo." Ya ce, "Okay, to ina jin ka, me ya faru?" "A dama akan maganan mu ne." "Okay, da Allah minti ɗaya ina zuwa. Kina ji ba? Ba kin ce kun mata allura ba?" "Eh, ranka ya daɗe, mun mata allura." "Okay, to shikenan, ba komai. Ki je kawai, ina zuwa ko?" "To ranka ya daɗe, sai ka zo." Wannan kenan. Fitan nurse nan ke da wuya, Dr. SP ya juyo ga Dr. Bello yana masa maganan cewa, "Wai ni maganan mu ni fa har yanzu ban tuno akan wani issue kake yi ba. Maganan yarinyar nan da kace na bincika maka gidansu, na bincika gidansu na gano cewa 'yar gidan wani talaka ne." "Talaka? Talaka ne ya haifi wannan yarinyar? Gangariya haka, son kowa ƙin wanda ya rasa?" "Ƙwarai kuwa, ai babanta ma na gaya maka gadi yake a kasuwa." "Gadi kuma?" "Ƙwarai kuwa." "To yanzu ya za a yi? Yaushe za mu je gunta?" Gaskiya ni na fi so ma mu je yau zuwa anjima." "Allah ko?" "Allah ko, na fi gane mu je zuwa anjima ɗin."
Ok, to shikenan, ba damuwa. Yanzu za ka iya komawa ofis ɗinka. In na gama kawai zan kira ka a waya sai na zo mu wuce kawai. Ok, to shikenan abokina, ba wani abu, sai ka fito. Wannan kenan. Fitan Dr. SP ke da wuya, Dr. Bello ya dawo hayyacinsa yadda yake, saboda shi kawai yana jin abin da Dr. SP yake faɗa ne, amma har ga Allah bai fahimci ina maganar sai dosa ba, saboda sha'awan da yake yi na wannan nurse nasan ɗin ya kwana biyu, har yanzu kuma bai samu kyakkyawan lokacin da ya kamata ya more ta ba. Da wannan tunanin ɗin ya ƙara ɗaga waya kamar zai kira ta, amma ina, duba da yadda ya ji zalmalunansa tana ta harbin iska don har yanzu bata kwanta ba. Hannunsa ya zura a cikin wandonsa yana shafa kanta a hankali a hankali yake shafa kan zalmalunansa har ya zo kan kaciyansa yana shafawa. Me ko zai ji? Wani ruwa ne ya ji ya fito daga kan kaciyansa, wato maniyyi kenan. Already ya riga ma ya jiƙa kayan jikinsa, sai dai in ba mutum ya kula ba, ba zai gane cewa kayan jikin shi ya ɗan jiƙe ba, saboda baƙin kaya ne a jikinsa, shadda ce. Wannan kenan. Yana cikin wannan tunanin ne ya ƙara jin an yi knocking na ƙofansa, ya ce, "Yes, come in." Still wata nurse ne ta ƙara shigowa, wata matashiyar nurse, sai dai bata kai wancan kayan more rayuwa ba, saboda shi asibitin nasa yawanci mata ne ma'aikatan ɗin, mazan ba su da yawa. Sannan duk wani namijin da yake aiki a asibitinsa yana da ofis nashi, shi yasa mazan ba su cika zuwa masa ofis ɗinsa ba in ba abokinsa ba. Tana ƙarisowa yana ƙare mata kallo. Ai bai ankara ba ma already a sai ma har ta riga ta iso ta tsaya a kansa tana cewa, "Yallaɓai, yallaɓai, yallaɓai," amma ina, bai ji ta ba. Can ta ce, "Yallaɓai," ta taɓa shi, ya wani firgita, ya wani dawo hayyacinsa ya ce, "In, in, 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 kika ce me?" Ta ce, "Yallaɓai, tunanin me kake yallaɓai haka?" Ya ce, "A ba komai, kawai dai na ɗan jin ciwon kai ne hakan nan, na ɗan ji ban gane hakan nan ba." Ta ce, "Yallaɓai, to me yake damun ka?" "Eh, kaina ne hakan nan yake ɗan sarawa. Ko da ki ɗan riƙe min kai ɗin nan ki ɗan min addu'a a kai hakan nan. Kin iya?" Ta ce, "Eh ranka ya daɗe, na iya." "Ok, to da Allah in ba damuwa me zai hana ki ɗan yi mini?" Ta ce, "To ranka ya daɗe, kuma me? Ke ba likita ba ce? Kuma na ga ai aikin ki ne. Da Allah taimaka mini." "Ok, saboda ni ba kuɗi dan biya ki ba kenan ko? Shi saka ba ki min aiki ba. Amma kuma inda patient ne suka zo da kina musu aiki da ɓari ko? Amma saboda ni ba biya zan yi ba, shi saka ba ki min ba ko? Ranka ya daɗe, ba haka nake nufi ba, bari in zo na yi maka." Wani lumshe idonsa ya yi yana ganin zuwanta har ta zagayo ta bayan kujerarsa ta ce, "Ranka ya daɗe, ka ce kanka ko?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, nan ne yake min ciwo. Don Allah riƙe ki ji." Hannunta ta ɗora a kansa ta ɗan matse masa kai a hankali ta ce, "Nan ne ranka ya daɗe?" Ya ce, "Eh, nan ne." Ɗan wani kwanto da kujeransa ya yi yana manna kansa a kan dukiyan fulaninta yana ɗan tokara. Wani laushi yake ji a kansa yana ɗan ratsa kansa. Ita kuma tana ta faman riƙe masa kai tana addu'o'in kama kai. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.